Ga maganar da ka taho da ita, abin da ya shafi maganar ƙungiyar PENGASSAN da matatar Dangote. Duk da ana ce ai Dangote ya zo don ya gallazawa 'yan Najeriya, musamman 'yan arewa da sauransu. Ya ka kalla abu?
To alhamdulillah, da farko dai muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya da yadda yake ta nuna wa mutanen Najeriya irin mutanen kuma da suke ba su wahala.
A ban gane.
Daban-daban daban. Akwai ainihin wato institution, ko in ce ma'aikatu manya-manya waɗanda suke riƙe da wasu albarkatu na Najeriya, waɗanda Allah ya tsame mana Nitel. In baka manta ba, lokacin da muke Nitel, a haɗa ma waya a gida, wani irin wahala kake sha?
Gaskiya ne.
Wani irin bil ake baka? Lokacin da muke zuwa Nitel ɗin mu buga waya, nawa ake cajin ka a minti 1 ko 2? Wacce irin wahala ce ba a sha a ma'aikatar sadarwa ba ta ƙasar nan? Amma da Allah ya ga dama sai ya kawo mana waya hannu. Sai sauƙi ya samu.
Ya kuɗinka, iya shagalinka.
Iya kuɗinka, iya kuma ko a ɗakinka ko a gidanka ko a ina.
Haka ne.
Allah ya cire mana wannan ƙayar. Da ikon Allah, ashe dama wahalar da muke sha ta man fetur, ashe waɗansu mutane ne kawai suka riƙe, ƙwarai kuwa, ƙungiyoyi ma, ƙungiyoyi da suke ganin ma a tunani, a zaton da muke da zargi, sun mafi ƙarfin gwamnati.
A kamar yaya? To su din.
Ai ƙwarai, domin su suke tsara yadda suke so a tafiyar da harkar man fetur a ƙasa. Sannan su ne suke ɗabbaka abubuwan da ike kawo wahalhalun man fetur ɗin a lokacin da suka ga dama cikin bisa tsare-tsarensu. Allah baya bacci, Allah baya son zalunci, Allah baya son mutumin da ba zai ji tausayin wani ba. Domin ce akai in ka ji tausayin na ƙasa da kai, sai na sama da kai sai ya ji tausayin To ma'aikatu, ko in ce ƙungiyoyi da suke tarayya da gurin da ake kira NNPC, ƙungiyar masu dakon man fetur, ƙungiyar manyan dillalan man fetur da sauransu.
Tausayin ƙwarai. To, kana nufin irin su Nupeng, su Penga?
Yawa, to ka kai ma ka san sunan su, ni dai kawai na san sunan sa irin waɗannan ƙungiyoyin. Allah ya ji kan Abacha. Lokacin ashe da ileka ya bankaɗa ya gano mutanen nan suna da hannu a cikin wahalar da 'ya'yan Najeriya, mai musu?
Kashe ƙungiyoyi.
Musa kawai. Ya ce kawai Duka ya make, saboda ashe suna da wani kulli da suke kullawa 'ya'yan Najeriya su sa su cikin kunci.
Har ƙungiyar ƙwadago.
Menene zai baka wannan ansar magana? Shine Allah yi wa Dangote albarka, Allah ya ƙara ƙarfafar arzikin Dangote. Zuwansa an yi walƙiya, mun gansu ba kaya a jikinsu. Me yasa?
To me yasa haka?
Yau an wayi gari ba ma sa aikin, domin in aka ce NNPC ko refinery, dala ina take?
Ga suna a tsaitsaye.
A tsaitsaye ko ba sa aiki, dama ce ba sa aiki. Babu NNPC a yanzu sai a takarda, a logo da rubutu.
Amma su ƙungiyoyin suna nan.
A aikace babu. To kaga ƙungiyoyin suna nan, to me suke wa ƙungiyar tunda ba aikin, ba a turo man, ba a tace man, ba a dakon man daga wuri zuwa wuri na gwamnatin Najeriya wanda ake cewa Nigerian National Petroleum Company? To ba shi. To kaga su ma ashe ya kamata a zama ba su. Tunda ba kamfanin, tunda ba aikin, tunda ba tace man, tunda ba turo man, tunda babu dakon man ma, me zai sa in ce babu dakon man? Ai Dangote ya zo da sabon tsarin ka sayi mai a kawo ma mai har gidanka.
Haka.
Kaga ana san barka. Ashe gunzugunin da suke yi, sai sun ga dama mai ya wadatu, sai sun ga dama mai ya sauƙi, sai sun ga dama a samar da mai a bisa tsarinsu na su wadata kansu, su kuntata ma 'yan ƙasa. Mun ga wannan ne a yanayin zuwan matatar man Dangote. Domin akwai lokaci da suka ce ba za su sai man shi ba ma, misali. Suka Eh, suka sai ma aka yi mai sharri ma, aka ce wai man ma bai da kyau.
Aka ce ba shi da kyau. Sai da 'yan majalisu suka gwada. Bai da kyau.
Da Allah yake baya bacci, aka kawo kwamiti, aka duba, aka auna, aka ga cewa shi man nashi ma yafi nasu inganci. Wannan fa wasu abubuwa 'yan kaɗan zan faɗa. To ritaya dole a kanku, ƙungiyoyin ma'aikatan da suke tu'ammuli da NNPC, refinery, wacece, ritaya dole.
To kamar yaya?
A ƙwarai kuwa.
To.
Zuwan Dangote, in Allah ya yarda, BUA ma yana nan.
Yana ƙoƙarin yayi tashi matatar ma.
Ƙila wani ma biyo ba.
In Allah da kuma wani sai ya ƙara biyo. Irin waɗannan masu arziki, Allah ya musu albarka, Allah ya walci arzikinsu, domin a Najeriya a ƙasarsu suke ɗabbaka shi. Amma abin takaici, ma'aikatan da suka shiga aiki a matatar man Dangote, 'yan Najeriya, yi musu adalci, ya ce za ku shiga ƙungiya, ba zan hana ku ba, ba zan hana ku, amma kar ku mun wani irin abin da zai zama ku ɗauka cewa a waccan rufanarin kuke.
Ya ƙwarai kuwa, ba wancan bane.
Ba ita bace, wannan kayan shi.
Wannan na mutum ɗaya ne, wancan ko gwamnati.
Kamfaninsa ne, waccan kuma gwamnati ita za ku yi cakulkuli in ta yi muku. Shi ɗaukaka aiki ya kai masa aiki. Wai abun kunya, mutanen nan wai za su je matatar man Dangote, in ka shiga ka fito da mai ka bada ₦50,000 haka kawai. Ya ƙungiya ta ƙungiyar tawa.
Wai an ce ai ya duba ga mota kusan kowane wata 2,000 ke abin nan, 50,000 so 2,000, ai kaga maƙudan kuɗaɗe ne duk wata.
To To kayan su ne ko gwamnati ce ta ɗauke su aiki, ko NNPC ce gurin? Ina ce suna ta'ammuli ne da NNPC. To gurin sunan shi NNPC, matatan man Dangote sunanta. Kamfanin Dangote ne, shi kuma ya ɗauke ku aiki.
A to kana nufin wai duk irin layukan mai da rashin mai da ake duka matsalar su ne?
Mu a tunani, a zargi, a zaton su ne, domin su suke tsayar da lokacin da suke so su tsayar, su saki a lokacin da suke so su saki. Ba a sa doka ba cewa matuƙar kana da mai a gidan manka dole ka saida. Ba a sha samun gaman a gidan man a kulle a ki sayarwa ba. Shi na ce mu a zaton da muke, sai muka ce a zaton da nake har sun fi ma ƙarfin gwamnati, tunda ta sa doka sun kibi kuma sun zauna. Suka zauna kuma lafiya. Suka zo batun farashin nan, wannan inan in ka je can ka ga da 100 da kaza da kaza da kaza, nan kuma in ka zo ka ga da kaza. Haka suka dinga yawo da hankalin mutane. To kamar inda Nitel ta ɓace, NNPC ma ta ɓata. Dole kawai ritaya, dole dole su yi haƙuri wallahi, ko su nemi wata sana'ar, ko su nemi wani aikin, ko kuma su bi ainihin dokoki da ƙa'idojin da rafanaran Dangote ta samu su.
In ba su bi ba, ko 'yan ƙasa akwai abin da za ku yi ne?
A'a, yo ai sai ma mun musu, Allah ya yi musu ai.
A to.
Tunda ya kashe ma'aikatar. Ai ba sai mun musu ba ai.
To yanzu suka ci gaba da matsawa kamfanin Dangote.
Ina ruwansu da shi, ina ruwan shi da su? Sai ya ga dama ya kula su wallahi. Wai yajin aiki ba, wai sai ne mamaki. Yaji ana amfani da shi a ɗan wake misali. To sai ka daka yaji ba ɗan wake ba mai. A ina za ka sa?
To aka
A idanka, a kawai a idanka.
Akwai ma'aikata guda 800 da ya kora, kuma sun ce waɗannan ashe wai ko da yake wani ne ke gaya mun sun zagaya ne suka munafunci shi kamfanin Dangote, sai suka shiga ƙungiyar ta Nupeng.
Ita na fara faɗa maka a shimfiɗa ta, ya ce ba zai hana su su shiga ƙungiya ba, amma kar su yi musu ayyukan da suke yi a ƙungiyarsu lokacin da suke ƙarƙashin gwamnati.
Ce to
Shi ba gwamnati ba ne.
An ce ko da suka tattauna ya nuna ce musu to fa in kun ce dole sai wance shi ma ba zai janye ba, saboda ga ƙa'idojin da suka yi na ɗaukan aiki kuma suka yarda.
Malar Rayyanu.
To ya kuke so a yi da mu magana mai?
Ai mai ya ma riga ya samu wallahi. Zuwan matatan nan ta Dangote, wallahi Allah mun gode maka. Domin mai da ba dan shi ba, ina so ka fahimci man ma da yanzu ba 1,000 ma kake shan shi ba wallahi. A da wallahi da ba 1,000 kake sha ba, domin aniyar su ba alheri ciki. Aniyar su ba tausaya ciki.
Ita ce dama ya kamata mai kai 2,000 muna shan shi Ita cewa ba
Da araha. Duk ba sun suka faɗa irin su ne, duk irin su ne da suka yi wannan sharin cewa man shi bai da kyau a lokacin. Ya ma za a bashi kaza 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 kaza. Ya fi kawo man ma suka ƙi saye. Suka tafi suna sayan a'a wanda gwamnatin ta je ta tato ta dawo gashi ba. Sai da suka ga Allah ya buɗa masa, ya fasa masa wasu hanyoyi daga ƙasashen waje ana zuwa ana sayan man. Sannan wasu ƙalilan daga cikin Najeriya suka zo suna sayan man. In ka je kuma zaka ga su man nasu ya bambanta da na saura.
An ce aikin hajjin bara da kuka je ma yawanci jiragen nan duk da man shi suka dinga amfani.
Mara Yano.
Na ce to
Ina so da babban murya nake wannan magana, ritaya dole kawai. Ma'aikatan NNPC ku yi haƙuri, ku nemi wata sana'ar wallahi, ko kuma ku zauna ku bi tsarin da Dangote ya yi muku a ma'aikatarsa. Haka kuma in Allah ya kawo wani shi ma ya sake rufana haka za a yi. Yanzu dai ka shafa babu United ko?
Ba haba.
To yanzu haka za ka shafa babu NNPC kuma.
Ƴaƴan ma sai dai su ji labari.
To kaga wannan kenan. To akwai wata za ta biyo baya.
Wata
Ba fata nake maka ba, a'a.
Da za ta ɓace.
Ma'aikatar wuta NEPA. Ita ma in ta ci gaba da matsawa mutane da irin abin da take a yanzu, wallahi ita ma za ta daba tarihi.
To.
Domin me? Allah ya kawo system iri daban-daban, irin su solar, irin su inverter, Irin su wasu abubuwa da
Ya ban tare numfashinka ba. Ni na ji an ce akwai wani ma, ko da ke bincikenmu ne na 'yan jarida a ƙarƙashin ƙasa, wasu hectare suke so ya je ya saya a wata jiha, wanda in ya saya ya jibge harkokinsa na sola a nan, zai iya ba jihohi shida wuta awa 24.
Za a fara yin shi a jihar Kano in Allah yarda. Muna da wannan.
Ka ji magana?
Eh, na ji magana.
Don aka irin wannan shikenan ai.
Shi yasa nake gaya maka ai Allah maɗaukakin sarki akwai wasu institution da suke takura ma 'yan Najeriya, har ma gwamnati muke bata ma, muke ma zagin ta.
Ta zargi.
Mu ma zargi ko ashe wasu mutane ne kawai suke shirya abin da suka ga dama ba tare da la'akari da abin da zai haifi ma 'ya'yan Najeriya rashin kwanciyar hankali da wadatuwa a ƙasar da take wadatacciya ba. Su suke tsara sai abin da suka ga dama su yi, saboda suna da ko uwa a gindin murhu, ko kuma suna da kunnen kashi, ko kuma suna ganin lokacin ba zai wuce ba. To Allah ya kawo lokaci. Na ce ritaya dole.
To.
Haka kuma NEPA, ita kuma ina jan kunnenta, ina musu gargaɗi, su ma za su zama tarihi nan gaba.
Saboda me?
A saboda irin yadda su ma suke matsawa mutane.
Ai suna ba da wuta.
A ina suka baka wutas? Ni dai ina da ɗan gidan da nake kwana, ban san ranar da na ga an kyallo wutar ba ma.
A ni ana bani wuta.
Allah ma ya taimake mu, mita muke amfani da ita.
Ana ba da
Da sai ma kai kwanakin nan a yajin aikin a dawo kuma baka bil. Haramun ne, wallahi haramun ne. Baka ba da wuta ba ma'aikacin NEPA kwana 10 ko 12 a cikin wata mai kwana 30, kuma ka rubuto bil na kwana 30 gaba mutum gida, in ya baka kuɗin wallahi haram ka ci. To ita ma tana nan akan hanya in Allah da yadda aka shafe labarin Nitel, yanzu ake nema a shafe labarin NNPC.
Yanzu ku da ma'aikatan NNPC, to waɗannan mutane masu yawa.
To haka ma Aiki suke, na ce maka aiki suke. Ai ya tambaye ka, na ce ina ake tace man?
Babu.
Ina A ina ake dakon man?
A yanzu dai babu.
A ina ake turo ɗanyen man? Babu. To tunda ba aiki kuma babu ya ka je ka nemi wani.
To.
Kamar kai ne kana da gona ai.
Na saba da kashe kuɗi irin waɗannan kuɗaɗe na NNPC, ka ce je nemo wani aiki.
To ai ya zama dole, tunda ai kashe kuɗin da ake yi dama rashin ma'auni ne irin ma na ainihin ita gwamnatin Najeriya tan duk lokacin da aka ce baka aiki ba biya. Ai akwai lokacin da suna zauna random kuma ana biyan su albashi. Suna zaune dafa'an. Je ka refinery kaga akwai gurin da ba zai shigo ba yanzu ta nan ta jihar Kaduna saboda sako ciyawa. Eh, wallahi ba za ka iya shiga ba wani gurin.
Sun daina zuwa wajen aiki.
Me za su yi? Me za su yi? Ina ce man ake turowa a tace a wurin, a ɗauka a wurin, shine aikin su ko? Su rarraba ko? To babu. Ba a yi. Me ake? Ba a yi. To kuma haka dai yajin aiki, to kai yaji, kai ma yajin.
Ta har ƙungiyar ƙwadago ma ta fara taya su, ko ce ta dakatar da ita.
Ta ma san me take yi ma na ƙungiyar ƙwadagon.
Ita ma. To.
Ba sai akwai ɗan ƙodagon, sai akwai gurin ƙodagon, sai akwai mai bada ƙodagon ake ƙodagon ba. To don me ba ƙodagon, ba a bada ƙodagon ba, ba gurin mayin da za a yi ƙodagon, sai kuma a ce ƙodago a ina?
A kotu ta dakatar da ita ai.
A to ai kotu mai hankali ce. Dama ai gurin da ake zuwa a nemo hakkin mai hakki kenan kotu. Ai suna da ilimi ai. In kaga sun yi wani abu sai dai su yi da gangan.
Gaskiya ne.
Amma ai sun san daidai wallahi, sai dai su ki aikatawa. Ina ƙodagon yake ne? Tambayar da nake kenan. Yau na ga malaman makaranta na primary suna zanga-zanga a nan gwamnatin nan ta jihar Kaduna. Suna zanga-zanga ba a biya su albashinsu ba. Me yasa ba su yi musu wannan faɗan ba su?
Su yan ƙwadago.
Eh, inda gaske ne.
A zaɓen wurin da suke, zaɓen da suke.
Kwarai kuwa, sai inda za a kira su a ce yau ana da zama da daddare.
To.
Eh, irin wannan gurin suke nema a zargin da muke.
Ma'aikata suke ilmantar da al'umma.
A ba ruwansu da ƙananan waɗannan. Eh, a waɗannan malamin makarantar ɗan ƙodago zai zo yi maka magana a kansa, ko malamin da yake aiki a asibiti, sai dai a kara su, su kara. Ka san karawa ai. A in ana neman ai crowd, sai a liƙa su, sai a jawo su yajin aiki.
Sai a ɗan liƙa.
Su kuma da yake kankanta ta hana su su daga kai su ga me ake yi, sai su ga kamar taimakon su ake. Me yasa idan jiha ta riƙe albashin ƙananan ma'aikata irin waɗannan, ƙungiyar ƙwadagon ta ƙasa ba ta shigowa ta yi wani abu? Sai abin da ya shafi ƙasar ko janar ko abin da za a ce federal government ce take tu'ammuli da abin don a kira su a zauna a sasanta. Neman suna ba kuma gaskiya ba ne ba ma zargin da muke so ba gaskiya da ya kai ƙungiyar ƙwadago da.
Amma ba yanzu ba.
Da a ba yanzu.
Yanzu me?
Yanzu ƙungiyar kwandala ce.
A'a.
Eh, zargin da nake Eh, ƙungiyar kwandala ce.
Kuɗi kawai.
In ba inda za su yi magana gwamnati tare ta saurare su ba, a ce yau akwai zama da kawani da wani, sai a ɗauko masu mukamai daga geopolitical zone, sai a ɗan rufe ƙofa a daidaita, ya zo su ba mutane a gudu.
Kuɗi ake ba.
Eh, ko sai sun janye amma sun ba da kwanaki kaza, an kwanakin ta zo kaza an wuce.
Janyewan da suke akwai wani.
A banza ne.
To.
Zargin da muke, a banza suke janyewar? In kuma a banza suke janyewar, menene amfanin tada kayar bayan? In kuma za su tada kayar ba, me yasa ba sa tada kayar ba akan ƙanana irin waɗannan? Ai na gaya maka yau, ba wai jiya ba, yau na ga ana zanga-zanga ma'aikatan makarantu Na firamare na gwamnati a jihar nan.
na firamare.
Jihar ba ta cikin Najeriya ne? Su ba ƙodagon suke yi ba? Ba hakkin su suke nema ba? Me yasa ba su yi magana akan irin wannan ba? Sai irin waɗancan da in sun kumburo, sun ɗebo, sun tunjubo, sai a kashi raba a zaton da muke da zargin da muke musu. Ritaya dole, ma'aikatan NNPC, ku yi haƙuri. Allah ya kawo Dangote ya zauna dindindin.
Kawai.
Kuma Allah zai kawo gwamnatin da za ta tura mai mai daga nan Najeriya ya tace, ba sai ya so ba, in Allah ya yarda. Sannan wani ma zai biyo bayan shi, zai yi refinery shi ma in Allah da. Kamar yadda muke da matatu guda huɗu a da, to muna sa ran sai sun zama matatu guda takwas kuma independent marketers in Allah da. Kwarai kuwa.
Masu zaman kansu.
Kwarai kuwa. Me ba sa yi ne? Ba tacewar bace suna tacewar, ba sayarwa bace suna sayarwar, ba rabawa bace suna rabawa. Ka taɓa tunanin za ka sayo mai daga Lagos, kai kowanne irin kaya ma a ce za ka kawo ma kyauta? Ka taɓa tunani?
Babu.
To wannan bawan Allah ya ce ka saya, zai kawo maka har inda kake. Wa kan nan ma da suka tada kayar ba. Kamfanin Dangote ma Rayyanu, matukar ka shekara 5 kana tuka mota lafiya, Allah ya tsare ka, ba a kama ka da laifin karkatar da kaya ko wani abu na almundahana ko rashin gaskiya ba, you are entitled to ka samu gida na ƙashin kanka shekara 5. Kuma ka je ka tambaya waɗanda suke aiki suke tuka motocin Dangoten nan, tunda yanzu ba hanyar rage mai, ba hanyar CNG ce ba, ka gane ai, sama da naira 240,000 ake biyan wasu albashi.
Ƙwarai, tunda CNG ce. Direba.
A gaya min ma'aikacin gwamnati level nawa yake kai kafin ya samu albashin 200,000?
Gaskiya.
Malam, wannan bawan Allah ya zama wajibi 'yan Najeriya ku tsaya da kafafuwanku, ku taimake shi da addu'a, Allah ya tsayar da dugadugan shi, ya ci gaba da samo wa mutanen Najeriya sauƙi. Duk sharri da aka masa cewa a bai dawala, ai ya ga ya zama, to ya daƙile. Dan ko yanzu ka je gidan man shi dai, shine yake da sauƙi fiye da na kowa, shine yake da sauƙi fiye da na kowa. Kuma muna ganin man shi ma in ka sha yana da auki fiye da na saura. To ashe alheri ne. Ashe waɗannan da suke wannan cakulkulun za su ba yajin aiki ba, ku daka tarugu kuma ina za ku zuba? Ba ɗan waken, ba man, ba tukun yadda za a kai ɗan waken, yajin ne kawai hannu ku, sai dai ku afa idan ku. Wannan shine abin da muka zo mu faɗa mutane cewa ritaya dole, ko su nemi wani aikin ko kuma su bi ƙa'idojin da waɗannan kamfanonin da muke sa ran sun zo su zauna dindindin, an share labarin NNPC da duk wani abu da yake tarayya da ita ma yake cin abinci. Tunda mun gane cewa ashe da su ake ya mutsa hazan hana mutane samun man fetur ɗin akan kari. Tunda ya zo yaushe rabanka da kai layin mai? Layin mai polisin su ne a zaton da muke yi. Saboda haka muna ga 'yan Najeriya su buɗe idansu su gane wani abun ba ma gwamnati ke yi ba, waɗansu mutane suke samun dama su kuma yi abun a kuma zargi gwamnati. Ita kuma gwamnatin kila ko sakaci ne ko ƙarfinta aka fi, tana kallo ake yin wani abun ta kasa daƙile shi, kamar yadda muke kallon tsaro a yanzu.
Allah ya samu dace. Malam Muhammadu, mu zama lafiya.
Masha Allah.
Suna na Rayyan Musa Lere nake cewa sai an jima.